Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A yan uwana al'ummar jihar Zamfara da Arewa maso yamma da Najeriya baki ɗaya, musamman magoya bayan jam'iyyar APC. Ina mai amfani da wannan dama in yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina mai amfani da wannan dama in yi raddi ga Sanata Kabiru Garba Marafa bisa ga wata kalma guda da ya yi amfani da ita ya zargi mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma sanata mai wakiltar mazaɓar Zamfara ta Yamma a zauren Majalisar Dattawan Najeriya, mai girma Sanata Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto, na cewa ya ci amanarsa. To, kamar yadda ka sani, mai girma Sanata Dr. Abdulaziz Yari Abubakar baya cin amana, kuma baya yaudara, kuma baya ƙarya, kuma baya zamba cikin aminci. Mutum ne dattijo kuma mai dattako. Idan ka yi magana da Sanata Dr. Abdulaziz Yari Abubakar ka ji ta a gurin wani, billahi lazi la ilaha illa kai ka faɗa. Saboda haka mutum ne mai sirri, mutum ne mai amana, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai juriya, mai kau da ido, mai dattako da alkunya. Sanata Kabiru Garba Marafa, kai ne ka ci amana kanka, domin bacin an sa mai girma Sanata Dr. Abdulaziz Yari Abubakar a matsayin shugaban yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC a ƙarƙashin jagorancin mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma minista a ma'aikatar tsaro ta ƙasa, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle, Matawallen Maradun. Mai girma Sanata Abdulaziz Yari Abubakar ya ce ya kira taro na musamman na duk wanda adda ruwa da tsaki a fagen siyasar jam'iyyar APC a Zamfara ta Tsakiya, kuma ya kira mai girma Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle, yana gwamna a wannan lokaci, ya ce yana son kafin a shiga zaɓe yana son ya yi zama da magoya bayan jam'iyyar APC, elders nata na Zamfara ta Tsakiya, tare da shi, tare da mai girma Sanata Kabiru Garba Marafa, a garin Talatan Mafara kafin a fara yaƙin neman zaɓe, saboda ya san akwai misunderstanding tsakanin Sanata Kabiru Garba Marafa da ɗaiɗaikun jagororin jam'iyyar APC a ƙananan hukumomi huɗu na Zamfara ta Tsakiya. Mai girma Dr. Bello Muhammad Matawalle ya ce ya gamsu da wannan shawara ta mai girma Sanata Dr. Abdulaziz Yari. Saboda haka aka kira zama na musamman, aka sa rana, aka sa lokaci cewa za a zauna a garin Talatan Mafara da mai girma Sanata Dr. Abdulaziz Yari da mai girma minista Dr. Bello Muhammad Matawalle da duk jagororin siyasar jam'iyyar APC na Zamfara ta Tsakiya, waɗanda galibinsu suke da rashin jituwa tsakaninsu da mai girma Sanata Kabiru Garba Marafa. Ba zan manta ba, ranar da za a yi zaman, mai girma Dr. Bello Muhammad Matawalle yana Abuja, amma ya tsinke ayyukansa ya zo ya sauka Sokoto, ya zo garin Talatan Mafara, aka haɗu a hall guda ɗaya. Duk wanda yake da ruwa da tsaki a siyasar Zamfara ta Tsakiya, Gusau, Tsafe, Bungudu, Maru, kowa yana gurin nan. Kuma ga mai girma Dr. Bello Muhammad Matawalle a matsayin gwamnan jihar Zamfara a wannan lokaci, ga mai girma Sanata Dr. Abdulaziz Yari a matsayin shi na shugaban yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC. Aka zo aka zauna, Sanata Kabiru Garba Marafa bai zo ba. Saboda a samu hujja, aka ɗauki waya da wayan mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle aka kira Sanata Kabiru Garba Marafa. A gaban idona ake wannan. Yadda aka yi wannan, Allah ya tsaida ni gobe ranar alkiyama in shaidi wannan magana da nake gaya maku, 'ya'yan jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara. Aka sa handsfree aka kira Sanata Kabiru Garba Marafa. Dr. Bello Muhammad Matawalle ya ce, to kamar yadda mai girma Sanata Abdulaziz Yari ya tsara cewa za mu yi zama, ga dukkan jagororin jam'iyyar APC both side, da ɓangare na da ɓangaren Sanata Dr. Abdulaziz Yari da ni kaina da shi, duka muna zaune a hall ɗaya, kai baka zo ba. Sanata Kabiru Garba Marafa ya buɗe baki ya ce shi ba wanda ya isa ya kira shi ya zo Talatan Mafara taro, sai dai a zo Gusau a same shi. Sannan waɗannan mutane da aka tara aka ce za a yi zama da su don a yi mai maslaha da su, ba wanda ya isa ya nemi alfarmashi, shi ya ishi kanshi, shi zai hito ya yi tsaye-tsayin daka ya ci zaɓe a Zamfara ta Tsakiya. Magoya bayan jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara, tsakaninku da Allah.
Kun san waye Honorable Aliyu Abubakar MC Tsafe a fagen siyasa ta Tsafe? Akwai wanda ya isa a fagen siyasar Tsafe Local Government ya ce ya yi siyasa Tsafe, ya ci Tsafe 100% ba tare da shi ba? Ba zai yiwu ba. Akwai wanda ya isa ya zo Gusau ya ce zai yi siyasa zai ci zaɓe ba tare da Honorable Engineer Babangida Abdullahi Zannan Damba, ba tare da Honorable Aminu Adamu Ɗan Kwangila, ba tare da Honorable Ma'azu Muhammad na Lado Gusau, ba tare da su irin mai littafi Baba Dattijo mai littafi, ba tare da irin su Baba Garba Kwaciɗo Gusau, ba tare da irin su Honorable Bagu Gusau, dukkan wani wanda ke da ruwa da tsaki da dattijo da malami da wanda ke jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar mulki ta Gusau da Tsafe da Bungudu da Maru, kowa ya zo. Amma mai girma Sanata Kabiru Garba Marafa ya ce ba wanda ya isa ya saurara, kuma shi ba wanda ya isa ya zo ya yi mashi maslaha da irin waɗannan dattawan mutane ba. Ba zan manta ba, dukkan wanda na ambaci sunan shi ya san an yi wannan magana, ya san an yi wannan zama. Ba zan manta ba, Honorable Abubakar Aliyu MC Tsafe ya tashi cikin taron nan ya yi magana, ya ce gashi kai mai girma Sanata Dr. Abdulaziz Yari ka yi gwamna shekara 8 a jihar nan, kuma ka yi ayyuka na ci gaba a Tsafe wanda ya kamata mutanen Tsafe su zaɓi APC saboda kai. Kai mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle, kai ne gwamna yanzu, amma gashi mutumin nan da kuke so mu marawa baya ya ci zaɓe a matsayin sanata Zamfara ta Tsakiya ya ce ba ku da girma, ba ku da darajar da za ku kira shi. Mu kuma ga mu muna da girma da daraja gare ku, ku kuna da girma ga daraja gare mu, mun so mun saurare ku, amma shi ya ce ba ku da girma. To don me da za ku cilasta mu, mutumin da ya ce ba ku da girma, mu ba mu da girma, kuma mu sa a zaɓe shi ya zama sanata a Zamfara ta Tsakiya? MC ya faɗi wannan, yana ji na, yana da rai bai mutu ba, ya san an yi haka. Babban dalilin da ya sa babu bidiyo na wannan zama da aka yi, shi shugaban yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC, Sanata Dr. Abdulaziz Yari, shi ya yi insisting, ya buƙaci cewa ba a da buƙatar kowane ɗan midiya ko ɗan jarida ya zauna cikin wannan ɗakin taro, don maslaha ce ake so a yi, sulhu ne ake so a yi tsakanin Kabiru Garba Marafa da mutanen da yake ganin ba su da jituwa tsakanin shi da su kayan a shiga zaɓe. Amma ni na ce ina son a bar ni in zauna don in zama shaida, don na san mai girma Sanata Dr. Abdulaziz Yari Abubakar dattijo ne, ba zai hito ya iya yin wannan magana ya mayan ma Sanata Kabiru Garba Marafa da raddi ko martani kan wannan magana ba. Na ce akwai ran da wannan zaman zai yi mana amfani, saboda haka ni ina son in zama shaida a yi shi a gaban idona. Saboda haka aka zo aka tashi wannan taro ba tare da samun kowace irin maslaha ba. To yau sai Kabiru Garba Marafa ya fito ya ce wai mai girma Sanata Dr. Abdulaziz Yari Abubakar ya ci amanarsa. Saboda haka kai ka ci amanar kanka, kai ka ci amanar kanka, ba Sanata Dr. Abdulaziz Yari Abubakar ba. Dan da ka zo an yi maslaha, da yanzu kai ne sanata Zamfara ta Tsakiya. Saboda haka muna roƙon Allah ya zaunar da jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara da arewa maso yamma lafiya. Allah ya kawo ƙarshen matsalolin tsaron da suka addabi jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara da arewa maso yamma, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.